قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkamu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warshi Annafi min tariq Lazraq bi tawassuti maddil badal, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su. A yanzu za mu saurari karatun Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazraq bi tawassuti maddil badal daga bakin Mala Abakar. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يهد لهم كما أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات فلا يسمعون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Wannan ita ce riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazraq bi tawassuti maddil badal da muka saurara daga bakin Malam Abakar. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Muhammad Suleiman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya da muka saurara daga bakin Muhammad Suleiman. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alqurun yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayat afala yasma'un. Shin bai bayyana ba gare su, wato su kafirai, kam ahlakna, kam a nan khabariya ce, wato ba istifhamiyya ba ne, wato da yawa waɗanda muka hallakar daga waɗanda suka gabace su, wato kafiran da suka zo gabaninsu, wato mun hallakar da mutane da yawa waɗanda suke kafirai ne, wanda su sun zo ga gabaninsu. Inda a ce wato suna da tunani da sun ɗau izina. Shi yasa manyan malamai na tafsiri ire-iren su al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alai suka yi isharan cewa wannan ayan, wato Allah subhanahu wa ta'ala abin da take fa'idantarwa, wato wa'azi ne ga kafiran yanzu, wato su dinga ɗaukan wa'azi ga waɗanda suka gabace su yadda aka hallakar da su. Bayan an halakar da su suka wayi gari wanda kamar ma ba a yi su ba a tarihi. Shine kam ahlakna min qablihim min alquruni, wanda mutane karni karni daban-daban wato na kafirai an hallakar da su kuma sun waye gari yanzu kaman ba su. Yamshuna fi masakinihim, sai ga na yanzu su suna tafiya wato a gidajensu kuma suna rayuwa a saman gidajensu, a kufai ɗin gidajensu da kuma wato inda su waɗancan kafiran suka yi rayuwa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa faka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Haka a wata aya Allah subhanahu wata'ala ke cewa fatilka buyutuhum ko biyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Afala yasma'un inna fi dhalika, wato hakan da Allah subhanahu wata'ala yayi, la'ayat, akwai ayoyi wato na ɗaukan izina. Ana ibra kenan, kamar yadda kowa ya sani a ulumul Qur'an, aya tana zuwa da ma'anoni da dama, tana zuwa da ma'anan wato alama, tana zuwa da ma'anan dalili, tana zuwa da ma'anan al'ibra, wato abun lura da abun ɗaukan wa'azi cikin ma'anonin aya. To a nan wato inna fi dhalika la'ayat la'ibra, wato na akwai abun lura na ɗaukan wa'azi. Afala yasma'un, don me ba za su ji kiran da ake masu ba? Ana kira wato su zo su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, kuma su yi imani da annabawan da aka turo musu, kada su haɗa Allah da wani wajen bauta, amma a zukatan sun riga sun ƙeƙeshe. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruzi fa nukhrij bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa shin ba za su yi dubi ba su kalla anna nasuqul ma'a, mu ne wanda muke koro ruwa, wato muna tado da iska a sama. Idan wannan iskan ta taso sai ta zama sanadiyan ta kaga tana ɗauke da ruwa, wannan ruwan kuma sai ya faɗa ma ƙasa ilal ardil juruz. Juruz ita ce matacciyar ƙasa busasshiya, wato idan ruwan nan na sama ya faɗo ya faɗa wa ƙasa wadda ciki ta bushe ta ƙeƙeshe, wato ta yi ƙarfi, sanadiyan wannan ruwan fa nukhrij bihi zar'an, sai mu fitar da sanadiyan wannan ruwan, bihi wannan addamir ɗin ya udu ilal ma, sanadiyan wannan ruwan da ya samu wannan ƙasan sai ka ga wato zar'an, nau'uka kala-kala na shuke-shuke wato suna bulbulowa a cikin wannan ƙasa ɗin a sanadiyan wannan wato ni'ima ko arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na ruwa. Wannan tsirran da za su dinga fita, kaga masara ne, gero, dawa, a dankali, duk dai kayayyaki na abin nan kala-kala na shuke-shuke, za ga ƙasa tana Fidda su. Ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, sai ka ga wannan tsirran da ƙasa take fiddawa, sai ka ga su suna cin amfanin wannan wato kayayyakin da ƙasa take fidda, haka kuma dabbobinsu. An gane ko? Wato da su da dabbobinsu duka suna amfanuwa da wannan abin da ƙasan take fiddawa. Afala yubsirun, don me ba za su hankalta ba, wato su gane, su sanya basira na ilimi wanda za su gane cewa wannan kawai wato ya ishe su bauta wa Allah shi kaɗai, kada su haɗa shi wato da wani wajen bauta, kuma su san cewa wanda yake rayar da ƙasa, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani cewa dukkan wanda yake tayar da ƙasa busasshiya, gashi a ƙeƙeshe take, ya zo ya tayar da ita, ya fidda wasu ababe masu amfani wanda dabbobi za su samu amfanin wannan ababen da suke fita daga ƙasa. Haka kuma su ma 'yan banu Adam, wato 'yan bani Adam, wato mutane ga baki ɗaya 'yan Adam, za su amfana da waɗannan ababen. To kun ga wanda ya aikata haka, to ta yadda wato mamata shi ya fi sauƙi a wato a gare shi. To shi yasa a wannan ayan malaman tafsiri suka ce koda da wannan ayan kawai ya gamata wato kafirai su yi imani, san cewa akwai tashin alkiyama, kuma tayar da matattu wannan ba wani abu ba ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Waya qulun, zaka ji suna cewa ya Rasulallah, ya jakadan Allah, zaka ji suna cewa mata hadal fathu, wai wani lokaci ne wannan buɗin zai zo? Alfathu a nan malaman tafsiri sun yi saɓani, wasu ka ce ana nufin fathu Makka, wasu ka ce zance na biyu a'a, yaushe ne ƙiyama za ta zo wadda za a yi hisabi, a rarrabe, a wato a ba kowa haƙƙinsa, a yi alfasul kenan bain alhaqqi wal batil wa bain sahibi alhaqqi wa bain adh-dhalim wal mazlum. Ina fata ana tare da ni. To zaka ji suna cewa yaushe ne kiyaman da kuke cewa za ta zo, yaushe ne za ta zo wadda za a yi hukunci din, a yi hisabi, in kuntum sadiqin, wato in dai da gaske kuke, to kiyaman mu ga cewa ta zo mana. Zaka ji suna faɗan haka. Allah ce ka ce musu qul yawmal fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Idan lokacin alkiyama ta yi ko lokacin tashi alkiyama yayi, waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wataala, ko da za su yi imani a wannan lokacin, imanin su wato ba zai amfane su ba. Shi yasa Allah yake cewa walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. A wata aya Allah yake cewa hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Waɗannan ayoyin duka suna nuna cewa ko da mutuwa ta zo ma mutum ko kuma alkiyama, wato lokacin karɓan tuba ta ƙure masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir ko ma lam tatlu shams, a wani hadisi min magribiha. To saboda haka a wannan lokacin ko da kafirai za su yi imani, wannan imanin nasu ba zai amfane su ba. Shine la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun, kuma ba za a dan jinkirta musu ba ko a sassauta musu daga wannan lokacin. Inda muka tuke faɗin Allah subhanahu wataala qul yawmal fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa fa'arid anhum, wato ka kauda kai daga gare su ya kai jakadin Allah, a game da wato magana suke na izgili cewa yaushe ne alƙiyaman da kuke cewa za ta zo, yaushe ne za ta zo in dai da gaske ne, kuma yaushe ne za a yi hisabin. Suna inkarin cewa kamar akwai tashin alƙiyama ko kuma wato akwai wani hisabi ko kuma tayar da matattu, suna ganin babu haka. Shine Allah yake cewa fa'arid anhum, ka kau da kai daga gare su, wato duk maganganun da suke, wato kada ka bi ta kansu, kada ka damu da waɗannan maganganun. Wantazir innahum muntazirun, kaɗan jira kaɗan ka ga wato abin da aka yi alkawari zai same su. Kana zaune ka sa haƙuri, ka yi haƙuri, kana zaune za ka ga wato Allah subhanahu ta'ala ya zo da ikonsa, wato an hallakar da su, wato wannan azaban da suke jiranta lalle kaɗan yi haƙuri, lokacinta ya kusa. Innahum muntazirun, su ma Su ci gaba da jira, wato za su ga abin da suke nema da sannu zai zo ya same su. To wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. A bambancin da ke tsakanin waɗannan riwayoyi guda biyu ƙarƙashin waɗannan ayoyi da muka karanta ga su kama haka da wasu daga cikin wato kunce-kuncen tajwidinsu. Da Allah yake cewa awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim. Anan idan muka lura za mu ga mai karatun farko Malam Abakar ya ce mana kama ahlakna, wato yayi annaqlu a nan saboda mun samu mimun ɗaurarriya. Bayan da muka samu mimun ɗaurarriya ta zo a ƙarshen kalma, sannan ta zo kuma sahihiya, wato ba mai illa ba. To kun ga mun samu sharuɗan naql guda uku, kamar yadda Imam Shatibi ya ce wa harrik alwarshin kulla sakinin nakhirin sahihin bi shaklil hamzi wa hadithu mushila. Wato duk yayin da ka samu wani harafi ya zo da ɗauri, sai kasance abin da wannan harafin ya zo da ɗauri kuma a ƙarshen kalmar kuma mai lafiya ne, wato ba mai illa ba. Idan bayansa aka samu hamza mubasharatan, to a wannan halin za a ciro wasalin hamza sai a baiwa wannan harafin. Kam ahlakna, kam mun samu mimin ta zo da ɗauri, bayan ta sai muka samu hamza ta zo da ɗauri kuma ƙarshen kalma kuma mai lafiya ce, wato ba min hurufil illa ba. Hurufil illa da alif da wawun da ya'un yayin da suka zo a hali na wato madda. Kama ahlakna min qablihim, wannan muna da ikhfa a nan. Wannan da ikhfa mun yi bayanin ana kiransa al-ikhfa'ul haqiqi, min qablihim min al-qurun. Wannan muna da idgham al-mutamathilaini ko kuma idgham shafwi, amma dai ya fi shahara da, ko in ce da dama daga cikin malamai sun fi ganin cewa a kira sa al-idghamul mutamathilaini saboda an sa mimun da mimun wato sun haɗu a wuri ɗaya. Min al-qurun yamshuna fi masakinin inna fi dhalika al-ayat. Wannan maddul badal ne a wajen Warshu, wanda yana da fuska uku, yana da qasr, yana da tawassul, yana da tul, kamar yadda muka sha bayani. Afala yasma'un awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruz. Warshu yana da tashilin hamza ta biyu a nan, ma'a ila al-ardi al-juruz fa nukhrij bihi zar'an ta'kulu, haka yana cewa ta'kulu. Haka awalam yarawanna yana da naql a nan shi ma, naql ɗin da muka yi bayanin sa ba da jimawa ba. Ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. A Warshi yana siran tara'un a nan sai ce afala yubsiru ru run. Shi kuma Hafs yana kaurarawa kamar yadda Muhammad bin Sulaiman ya aikata. Shi yasa Imam Shatibi ya ce wa raqaqa warshin kulla ra'in wa qablaha musakkanatan ya aw al-kasr musala wa lam yara faslan sakinan siwa harfi al-isti'la siwa al-kha fakammala wa fakhama fi al-a'jami wa fi iram wa takririha hatta yura muta'addila, har dai zuwa ƙarshen wato babi din. Shine wa raqaqa warshin kulla ra'in wa qablaha musakkanatan ya aw al-kasr. To kun ga a nan mun samu ra'un ta zo da damma, sai abin da ya rigaye ta wato yana da kassara. To a wannan hali Warshu tarqiqi yake, afala yubsi sirun sirun. Amma shi Hafsu yana kaurarawa. Wa yaquluna mata hadha al-fathu, mata Warshu yana da yamala karama, mata at-taqlil. Hadha al-fathu in kuntum sadiqin. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. Wannan maddul wajib ne a wajen Warshu, a wajen Hafsu kuma ja'iza ne. To saboda haka mun yi bayanin madda ta wajiba, a maddul wajib da maddul ja'iz a wajen Hafsu, Warshu wajiba ce. Da sila al-kubra at-tawila, da yayin da muka samu mimul jam'i wadda take nuna jama'a, bayan ta aka samu hamzatul qat'i. To waɗannan maddodi guda huɗu Warshi yana jan su harka shida shida ne. An gane ko? Wannan yana cikin abubuwan da yake banta da su ko yake da ƙare-ƙare da su akan wato riwaya ta Hafs. Ala yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun fa'arid anhum wantazir innahum muntazirun. Haka a nan yana da naql, wantazirinnahum muntazirun, shi ma a nan yana sirata muntazirun, haka yake karanta da tarqiqin wato ra'un, yana siranta ra'un, shi kuma Hafs yana kaurarawa. Wannan kaɗan kenan daga cikin wato bambance-bambancen da ke tsakanin a waɗannan riwayoyi guda biyu da kuma wasu daga cikin hukunce-hukuncen wato tajwidinsu.
A darasin da ya gabata mun fara bayani akan wani babi mai muhimmanci na Alkur'ani mai girma wanda ake kiransa al-mausul wal maqtu, wanda yana da alaka da ilmin rasmi, wato rubutun Alkur'ani mai girma, wanda al-Imam Ibn al-Jazari rahmatullahi ta'ala alai ya ɗan yi tsokaci a kansa can ƙarshen wato Jazariya, littafinsa na Jazariya. Bayan ya yi magana akan al-waqf wal ibtida, sai ya kawo wannan ɗin domin mutum ya sanya zai tsaya ire-iren waɗannan kalmomin. Amma an yi rubuce-rubuce a wannan babin, ire-iren su al-Dawud da su Abu Amr Dani da su Maki da su al-Imam Shatibi da su Sheikh Abdul Fatah al-Qadi akan abin da ya shafi fawasil, da dai su Kharras, wato duka sun yi rubutu akan abin da ya shafi ilmin rasm, su Aqila da su abin da ya shafi Mawridul Zam'an da dai sauransu dai, wato da wanda suka zo gabaninsu, duka sun yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi ilmin rasm, Abu Amr Dani da su wato Dawud da dai sauransu. Saboda haka babi ne wanda yake da wato muhimmanci sosai ga dukan wani musulmi, wato tunda in aka ce Alkur'ani, dukan wani musulmi dole sai ya karanta Ƙur'ani. To kaga idan zai karanta Ƙur'ani, ya gamata dole ne ya sanya zai tsaya kuma ya zai tashi yayin da yake karatun Alkur'ani. To shine ma'anan mausul. Al-mausul wasu kalmomi da suka zo haɗe a cikin Alkur'ani, al-maqtu kuma waɗanda suka zo a rabe. Shine ma'anan al-mausul da al-maqtu. Shi yasa Ibn al-Jazari din a can cikin Jazari yake cewa: wa'arif al-maqtu'in wa mawsulin wata fil mushaf al-imam fi ma qara'ata faqta' bi ashri kalimatin alla ma'a malja'a ko ma'a malja'in wala ilaha illa ko alla ilaha illa wa ta'budu yasin Thani huda la yushrikna tushrik yadkhulan ta'lu ala. To saboda haka har dai zuwa ƙarshen babu na su babu ta'at da ya kawo. Idan muka lura, wancan mun yi bayanin an la an, wato wadda suke zuwa a rabe a cikin Alkur'ani guda 10 ne wanda aka yi ittifaqi a kai, sai guda ɗaya cikin Suratul Anbiya wanda an yi saɓani, wasu suna rubuta ta yankakkiya, wasu kuma haɗaɗɗiya. Subhanaka Allah ilaha illa anta inni kuntu wa nada fi wa dhannun idh dhahaba mughadiban fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. To Allah a nan a wasu masahib, wato ƙur'anai, sun zo rabe take, wasu kuma sun zo a haɗe. To amma dai jamhuri na masu rasm suka ce a rabenta shi ya fi dacewa. Kun ga in mun haɗa da ita sai kasance muna da an la guda 11 kenan. In ga waɗanda kuma ba su yi itibarin ta maktu'a ba ce, sai ya kasance muna da 10 kenan. Wanda mun yi bayanin su darasin da ya gabata, ba sai mun maimaita ba, za a iya bin shirye-shiryenmu da ya gabata. A yau za mu zo kalma ta gabar, ita ce in ma. Kalmar in ma wadda ta zo a Alkur'ani a rabe, wato wuri ɗaya ce, ita ce wadda ta zo cikin Suratul Ra'adi, Ra'ad, wato Suratul Ra'ad aya ta 40, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa innama alayka albalaghu wa alaina alhisab. To ga wanda yake karatun Alkur'ani, idan ya zo nan zai tsaya sai numfashinsa ya yanki. Wannan auqaf ɗin, wato tsayawan, duka ana magana ne yayin da numfashin mutum ya yanki, ko kuma za ka yi ma mutum jaraba, interview. Ƙila ya zo yana so zai shiga makaranta, Department of Holy Quran, a department na Alƙur'ani mai girma, ko kuma wato zai shiga wani ma'ahad na Alƙur'ani da qira'at misali. To ana so a jaraba shi a ga yanayin tamakkuninsa da sanin Alƙur'aninsa. To za a iya ce masa ya tsaya a wannan kalmar in ma ɗin nan, ya zai tsaya? To saboda haka idan numfashin mutum ya yanke ko wajen jarabawa, tun da yankakkiya ce, zai iya tsayawa wa in, babu laifi. In ya zo tashi sai ya haɗe ya cewa imma nuriyannaka, tun da yankakkiya ne. Amma idan ka cire wannan sauran, ba zai tsaya a kan nunun ba, sai dai tsaya imma imma. Wannan shine fa'idan wannan babi. Ina fata ana tare da ni. To wadda ta zo a rabe, idan muka lura za mu ga a rubutu nunun daban, a ma ita ma daban. To Saboda haka fa'idan idan numfashin mutum ya yanke yana karatun Alƙur'ani, zai iya tsaya akan wannan nunun ɗin ya ce wa in. Idan zai wuce sai ya ce wa in ma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa innama alayka albalagu wa alaina alhisab. Wannan ana magana kenan yayin da numfashin mutum ya yanke hali na lalura ko kuma hali na jarabawa, wato interview za a yi wa mutum a gaya yanayin sanin sana Alƙur'ani mai girma. To amma a cikin Alƙur'ani ba ta zo rababbiya ba. Duk inda amma ta zo, wato wannan kenan amma ta zo mausula ne fi kulli Alƙur'ani karim. To saboda haka babu inda aka rubuta amma wai nunun daban mimun daban. To saboda haka duk yanda numfashin mutum zai yanke, in dai zai tsaya a kalmar amma amma, to dole ne wato zai tsaya a haka amma, ba zai ce zai rabe ba wai nunun daban ko mimun daban. To saboda haka wannan ilimin, kamar yadda muka ce, yana da alaƙa ne da rubutun Alƙur'ani mai girma da kuma wato dukan wani ɗin musulmi ya kamata ya san shi ɗin, tunda in kana karatun Alƙur'ani wata sa'a za ta iya numfashinka ya yanke ko kuma wani lalura ta kama ka, za ka tsaya a kalma. To kalmomin nan ya za a yi ka tsaya a kansu? Ya za a yi ka tsaya a kansu? To shi yasa a ɓangarorin ilimin Alƙur'ani yana da faɗi. Bahar ne la sahila lahu, wato wani kogi ne wanda bai da iyaka. Banda haddan Alƙur'ani, a zo sanin tafsirinsa, ma'anonin Alƙur'ani, a zo akan ulumul Qur'ani, a zo akan usulul tafsir, a zo ilmin rasm da fawasil da sauransu, da su tajwidi da dai sauransu. Wannan duka kogi ne na abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma. To nan za mu tsaya. Ga ilmi na su qira'at da su riwaya, su taujihin qira'at ɗin karan kansu. To kun ga ɓangarori ne masu yawa wanda Alƙur'ani wato ya ƙunsa. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya samu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa zama karɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.